Wannan taro ne na masu faɗa a ji a jam'iyyar APC. Kamar yadda muke faɗa, dimokuraɗiyyar Kano State ta fi kowace dimokuraɗiyya a Najeriya. Mu muke da zaɓaɓɓun ciyamomin local government guda 44. Mu muke da zaɓaɓɓun kamsiloli guda 484. Mu muke kuma da majalisar jiha har 'yan majalisa 40. To saboda haka wannan kambu da muke da shi dole ne mu gode Allah subhanahu wa ta'ala. Batun shari'a da aka yi ta zaɓen gwamna da aka je kotu ta farko, mun samu nasara. Mun gode Allah subhanahu wa ta'ala. Mun gode wa hukumar shari'a ta ƙasa. Aka zai hawa na biyu inda suka ɗaukaka ƙara, muka tafi wannan kotu, nan ma muka yi nasara. Muka gode Allah subhanahu wa ta'ala, muka gode wa kotunan Najeriya. Da aka je kotun koli, Allah bai ba mu sa'a ba. Aka yanke shari'a ba yadda muka so ba. Saboda haka a matsayinmu na 'yan dimokuraɗiyya, a matsayinmu na wanda suka san al'amuran duniya, a matsayinmu na wanda muke da tawakkali, muka gode Allah subhanahu wa ta'ala, muka kuma gode wa hukumar shari'a a Najeriya. Saboda haka wannan shari'a mun yarda da ita, mun gode wa Allah, ko mun gode wa shugaban ƙasa. Ƙuduri na farko kenan da muka ɗauka. Ƙuduri na biyu da muka ɗauka shi ne muna gode wa shugaban ƙasa saboda ya yarda jihar Kano cibiyar ciniki ce, kuma ita ce a gaba a jihohin Arewa da ma jihohi na Afirka ta Yamma. A sakamakon haka ya ce zai ƙara mana ayyuka wanda za su ƙara bunƙasa jihar Kano ta yi fice harkar ciniki a Najeriya. Akwai maganar ma'aikatu suna amfani da lantarki, amma lantarki ya yi tsada a duk duniya. Abin da ake amfani da shi yanzu shi ne ana amfani da iskar gas. To yanzu an ɗauko aiki daga Ajaokuta zuwa Kaduna zuwa Kano. Aiki na binne fayi ya yi nisa. Idan aka kammala wannan aiki, masana'antunmu za su bunƙasa, kuma za a ƙara samun 'yan ƙasashen waje da za su buɗe kamfanoni saboda wannan gas da za a samu. Sannan kuma maganar jirgin ƙasa tun daga Lagos zuwa Ibadan, zuwa Kaduna, zuwa Kano, zuwa Katsina, zuwa Ƙarfi Maraɗi. Wannan aiki ana nan ana yin sa. Za kuma a gina hedikwatar ko kuma tashar jirgin ƙasa wacce ta fi kowace tashar jirgin ƙasa a Najeriya, za a yi ta a nan Kano. Idan aka yi wannan, to kun ga Kano ba ma kawai a Najeriya ba, haba-haba har da ƙasashen Afirka ta Yamma. To mun gode shugaban ƙasa saboda wannan. Ƙuduri na uku da muka ɗauka shi ne cewa jam'iyyar APC mu muka fi ba shugaban ƙasa a lokacin da yake takara, mu muka fi kowace jiha ba shi ƙuri'a ta delegate har ya ci wannan zaɓe da aka yi.
Sannan kuma da aka zo aka yi zaɓe tsakanin jam'iyyu a Najeriya, jihar Kano ta fi kowace jiha ba shugaban ƙasa ƙuri'u har ya zama shugaban ƙasa, duk da dai muna da ɗan takarar neman shugaban ƙasa a wannan jiha ta. To a sakamakon haka muka yanke ƙuduri domin mu riƙe wannan kambu namu, mun buɗe ƙofar mu domin sauran ƙananan jam'iyyu su shigo wannan jam'iyya ta. Ƙananan jam'iyyu, kai har ma da manyan jam'iyyu, muna roƙon su su shigo wannan jam'iyya ta mu ta APC. Kai tsaya ma dai a yi ta ƙare. Muna kira da babban murya gwamnan jihar Kano da jam'iyyar ta NNPP ta narke ta shigo jam'iyyar APC. Muna kiransa ya yi sauri ya taho a guje jam'iyyar ta NNPP ya haɗe ta waje ɗaya, ya yadda ita can waje ɗaya, ya taho ya shigo jam'iyyar APC. Muna tabbatar masa cewa za mu ba da yanayi mai kyau, za mu yi masa shimfiɗa ya shigo wannan jam'iyya wacce take shugaban ta na ƙasa mutumin Kano ne, kuma wannan mai magana. Wannan zai ƙara bunƙasa wannan siyasa tamu a jihar Kano. Kuma idan Allah ya yarda, wannan jiha tamu za a yi zaman lafiya, za a yi aiki na ci gaba domin Allah ya ƙara ɗaukaka mu. A taƙaice wannan ƙuduri da muka yi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu domin mu cimma burinmu. Sauran ƙananan jam'iyyu su ma mun tattauna da su, su ma suna nan suna tunani domin su shigo wannan jam'iyya ta mu ta APC. Daga ƙarshe za ta kasance kusan Wasu ya ce in Allah ya za ta kasance. To za ta kasance nan gaba jam'iyyar APC ce kawai za a samu a jihar Kano. Kuma Allah ya taimake mu da wannan. Jama'a, assalamu alaikum.